Mu ji tsoron Allah wajen saɓa wa iyayenmu. A shekaran jiya da yamma muna zaune da wani abokinmu, jami'in tsaro ne, muna hira da shi. Yake ba mu wani labari mai ban tausayi da rikita tunani, amma fa ga mai imani kuma wanda ya san darajar iyayensa da kimarsu. Ga yanda labarin ya kasance. Yake ce mana ya je ofis ɗinsu ranar Monday da safe domin gudanar da aikinsa kamar yadda ya saba. Sai ya iske wata mata zaune a kan kanta kamar yadda suke faɗa a yarensu na jami'an tsaron 'yan sanda. Ya ce mana, kana ganin matar za ka bayar da shaidar cewa wannan matar kamilar mace ce. Duba da yanayin fuskar ta a wannan lokacin, duk wanda ya haɗa ido da wannan matar ba sai ya tambaya ba, zai ba wa kansa amsa da cewa kwana ta yi ba ta yi barci ba. Ga dukkanin alamu kwana ta yi tana rusa kuka domin idanunta sun yi jajir, sun kumbura, sun cicciko sosai. Sai yake tambayar abokin aikinsa cewa wannan mata fa lafiya? Sai yake ce masa ai jiya da daddare aka kawo musu ita, aka ce wai su tsare ta zuwa gobe da safe za a zo a kai ta kotu. Ya ce yanzu ma tausaya mata ya yi ganin cewa jiya kwana ta yi ba ta yi barci ba tana ta rusa kuka, shine ya buɗe ta ya ce ta fito nan ta zauna. Sai wannan jami'in tsaron abokinmu yake tambayar ta cewa baba ke kuwa lafiya aka kawo ki nan, gashi kina ta faman kuka har idonki sun canza. Sai take ba su labarin abin da ya faru da ita kamar haka. Ta ce musu ‘ya'yana ne na cikina suka kai ni ƙara wajen wata hukuma wacce take ikirarin cewa ita mai kare haƙƙin ɗan adam ce. Suna tuhuma ta akan in ba su gadon su da mutunsu ya mutu ya bar musu a hannuna. Ni kuma na ce musu ba zan ba su gadon su ba yanzu har sai sun gama mallakar hankalin kansu. Ta faɗa musu cewa ‘ya'yana ne guda biyu, mace ‘yar kimanin shekara 20, namijin kuma ɗan kimanin shekara 18. Mahaifinsu ya rasu lokacin ita macen na yaye ta ina ɗauke da cikin shi wannan yaron namiji. Bayan na haife shi shine aka raba musu gado, shi namijin ya samu gida guda ɗaya babba, ita macen ta samu gida ƙarami guda ɗaya. Take cewa tun wannan lokacin na zuba 'yan haya a cikin gidan, idan na karɓi wannan kuɗin hayar nakan ɗauki nauyin ɗawainiyarsu, 'yan sauran kuɗaɗen kuma na dinga yin sana'a da su ina juya su. Bayan namijin ya girma, ƙanina ya karɓe shi ya saka shi a firamare, a yanzu haka gab yake da kammala sakandare. Ita kuma macen tana hannun dangin mahaifinta, ita ma ta zama budurwa. To fa shine suka haɗa kansu a yanzu aka samu wasu suna zuga su akan cewa lallai sai na ba su gadon su, har ma da cewa wai jarin sana'ar da nake yi da duk abin da na mallaka ai da kuɗin hayar gidansu na mallaka. Don haka sai na ba su dukkan abin da na mallaka nasu ne. Ni kuma na ce ba ba su haƙƙinsu ne ba zan yi ba, so nake yi sai sun gama mallakar hankalin kansu sannan in ba su kayansu. Ta ci gaba da cewa tsawon shekarun da aka ɗauka gidajensu har yanzu suna nan da 'yan haya a cikinsu. Take cewa an sha zuwa a ce mata ta siyar da waɗannan gidajen saboda sun yi tsada yanzu, amma ta ƙi siyarwa, ta ce na marayu ne. Take cewa a yanzu haka gidajen masu kuɗi sun cika unguwar, gidajen za su yi tsada sosai. Sai damuna ake yi a kan na siyar, na ce no, ba zan saida ba sai na mallaka wa marayun kayansu, idan ya so su su siyar da abinsu su yi amfani da kuɗaɗensu. To fa shi kenan kwatsam rana ɗaya aka zo har gida aka tafi da ita. Wannan hukumar da 'ya'yanta suka yi ƙararta akan cewa ba a ba su kayansu, nan fa da daɗa cewa ba su ba har sai sun ƙara girma sun yi hankali. Ita kuma wannan hukumar shine ta ce a kai ta gurin jami'an tsaro a ajiye ta zuwa gobe Monday za su kai ta kotu.
Shine fa aka kawo ni nan wajen na kwana. Tana faɗa musu cikin kuka, tana cewa su zo mu je kotun, zan ba su kayansu gaba ɗaya, idan ma da ni suke son a gididdiba a raba musu. Wallahi na yarda, ai ‘'ya'yana ce, ni ne na haife su. Nan take ta ƙara fashewa da kuka. Suna cikin haka kuwa sai ga 'ya'yan nata da wakilcin jami'an wannan hukuma suka ce mun zo mu tafi da ke kotu domin mun shigar da ƙara. Nan take ta ce wacce kotun ce? Ku je kawai, gani nan zan taho, domin ni yanzu ko abin hawa ɗaya ba zan iya haɗa da waɗannan yara ba. Haka kuwa aka yi, su 'ya'yan suka yi gaba, ita kuma wannan jami'a hukumar ta tafi da ita zuwa kotu. Kun ji fa abin da wasu iyaye 'ya'ya suke yi wa mahaifiyarsu. Shin mun san cewa Allah ya halatta gado a hannun magada? Shin ya kuke ganin wannan abu da ya faru, laifin mahaifiyarsu ce da ta ƙi ba su haƙƙinta, ko kuma 'ya'yan da suka shigar da mahaifiyar ƙara sun kyauta? Muna so ku bayyana mana ra'ayinku a wannan shafi channel namu. Idan wannan shine karanka na farko, ka danna subscribe sannan.